Wassalatu wassalamu ala as'adil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan asubahi na 20 ga watan 7, ko in ce 8, miladiyar 20 ga watan Safar, hijira ta manzo alaihi salatu wassalam 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan 1 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam 2026 in labari ya inganta. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa muka wayi gari cikin musulunci, cikin aminci, cikin lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda suka wayi gari akasin haka, Allah ka daidaita musu al'amarinsu. Al'amarin al'ummar musulmi da halin da muke ciki, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka mana mafita mai kyau. Muna addu'a ga farar safiya zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi jagoran namu, manzanmu, annabinmu, manzo alaihi salatu wassalam, muna addu'a Allah ka ƙara tsira da aminci a gare shi. Haka kuma sahabbansa, muna roƙon Allah ya ƙara yadda gare su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda suke almajiran waɗannan bayin Allah, sahabbai wanda suka naƙalo mana addinin nan na musulunci da ilmominsa na Alƙur'ani, sunna da kuma fiƙihun addini. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da su sahabban da maluma, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka kuma muna addu'a Allah ka yi musu rahama. Yankin nan namu muna addu'a Allah ka ji kan a Sheikh Usman bin Fodi, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da almajiransu duka wanda Allah ya karɓi rayuwarsu ƙarƙashin tauhidi, ƙarƙashin sunna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ka yi musu rahama. Haliyan muna ƙarƙashin babban malamin mu, jagoran mu, Fallati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, hafizahullahu wa ra'ahullahu wa anahullahu, wannan dattijo wanda Allah ya sa albarka a cikin rayuwarsa. Muna addu'a Allah ka ƙara kare malam, ka ƙara masa imani, ka ƙara masa lafiya, ka ƙara masa jagoranci. Mu da muke mabiyansa, Allah ka ba mu ikon yi masa ɗa'a bisa gwadaban shari'a. Mataimakansa a matakin ƙasa, jihohi, ƙananan hukumomi da rassa, muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake su, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu. ‘Yan uwa musulmi, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu da muke jihar Kano, to muna cikin wani diri na tashin hankali da fitina. Muna amfani da wannan dama a madadin Fadilati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, jagoran mu, kuma a madadin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, muna isar da ta'aziyyar mu ga waɗannan bayin Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara musu ajalinsu ta wata mummunar hanya da ake kira kisan gila. Allah ka kare mu. Haka kuma muna miƙa ta'aziyyar mu ga shi mai girma gwamna da kuma dukkan manya na wannan jiha tamu da kuma malumanmu da kuma mu mabiyansu maza da mata. Muna roƙon Allah, muna cewa rabbana ghafir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda kullum muke faɗa a cikin nasihunmu, al'ummar musulmi, ko in ce al'umma ta ɗan adam ta duniya, mun kasu uku. Akwai masu rauni, su ne ƙananan yara, akwai kuma matasa, kuma sannan akwai dattijai. Haka ne? Dole ka samu kanka a cikin wannan. To ‘yan uwa musulmi, kullum ana maimaitawa, musibu da suke bayan ƙasar nan na daga fitintunu da tashin hankali da ta'addanci da zub da jini, to akasari in ka samu za ka samu matasa ne daga 40 abin da ya ƙasa. Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fi sabilillahi, wannan al'amari na kisan kai a jihar Kano, kuma musamman a ƙwaryar birnin Kano, to idan mutum yana jin labarin irin kashe-kashe da ake yi, abin zai ba shi tsoro. Kai ka ce wai shin ba malamai a garin? Ba shugabanni a garin? Babu masu faɗa a garin? Babu dattijai a garin? A'a, akwai, amma.
Wato mas'uliyar da take kansu gaskiya ba su tsaya yanda ya dace ba. Idan mahukunta ne, to aka ce in dambu ya yi yawa baya jin mai ko? Domin ba za mu ce hukumar 'yan sanda ba ta ƙoƙari ba, ko kuma fadar gwamnati ba ta ƙoƙari, ko iyaye ba sa ƙoƙari, amma gaskiya alama tana nuna cewa dole sai an ƙara ƙaimi a kan waɗannan musibu da ake ciki. Domin musiba ce wacce yake an gaje ta a cikin jihar Kano. Kowanne gwamna ya zo zai tadda wannan babban bala'i. Kuma kowa yana iya ƙoƙarinsa, amma gaskiya abin da alama take nunawa, sai fa an dage, wallahi za a cire wannan kitse daga wuta. Domin al'amarin matasa sai an duba root cause, root cause na wannan musiba, menene yake faruwa. Mun gane ko? Dole sai mun duba, mun ga menene yake faruwa a cikin al'amarin samari ɗin nan shekara da shekaru. Domin ni ba zan manta ba, tun muna ƙanana, mu ba matasa ba ne, har muka zama matasa tun 1979, lokacin ba mu fi shekara 18 ba, wannan vandalism ɗin yake faruwa a Kano. Wani lokaci za ku ga cewa ƙarƙashin, ko da yake za mu ji sabubba, amma dai akasari za mu ga a Kanon nan siyasa ta taka rawa, talauci ya taka rawa, sannan rashin tarbiyya ya taka rawa. Mun gane ko? Waɗannan abubuwa sun taka rawa miyagu, sannan da rowa, domin akwai yaran da rashin gata da kuma rowar mawadata ita ta sa suka faɗa cikin irin wannan musiba. To ya ku matasa, kamar yadda na faɗa, mu da muke faɗin duniyar nan mun kasu uku: akwai masu rauni, su ne ƙananan yara da jarirai, akwai matasa, akwai kuma dattijai. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a wannan sura mai tarin albarka a Rum, in mutum ya duba aya ta 54, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, Allahu allazi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba, yakhluqu ma yasha wa huwal alimul qadir. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce: Allahu allazi khalaqakum min dha'fin. Allah shine ya halitta ku daga rauni, raunin mani, raunin tayintaka, raunin jarintaka, jarirantaka da sauransu. Tun mutum yana, mun ga dai marahil da mutum yake ɗauka kafin ma ya zama jinjiri, har ya zama jinjirin, har a zo a haife shi, har ya zo yana tatata da sauransu. Duk lokaci ne na wato rauni. Summa ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Sannan bayan wannan rauni sai Allah ya sa wani irin ƙarfi, shine quwwatu shababa ko ƙarfi na samartaka. Mun gane ko? Wanda malamai suke cewa ƙarfin samartaka yana kaiwa har shekara 40, amma gayar saurayi shine shekara 33. Mun gane ko? Summa ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa. Bayan wannan ƙarfi na samartaka, in mutum ya kai 40 kuma sai Allah ya fara tauye mutum. Mun gane ko? Bayan ya kai ashiddahu, sai kuma ya zo Allah ya ringa sa mishi rauni, rauni, rauni a hankali. Shine ake cewa mutum in ya zamo abin nan, in ya zamo wato da farko abin nan ka zamo kahalun, mun gane ko? Ka zo ka zamo abin nan, ka zamo rajulun cikakke, sai kuma shaikuka ta fara kama ka. Akwai shaikuka mubakkira, akwai kuma mu'akkira, wacce take ita ce ta ƙarshe, mutum ya kai shehun radimun. Muna addu'a Allah Ubangiji ka sa mu yi wannan marahil ɗin akan imani da ɗa'a da biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ‘Yan uwa musulmi, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce bayan samartaka sai kuma Allah ya sanya wani irin rauni da kuma furfura. Shi wancan rauni ne kawai ba furfura ko na ƙuruciya, wannan kuma raunin wani irin rauni ne da ke zuwa da furfura. Furfura kuma kamar wa'azi ce, alama ce. Wa qad ja'akum nazirun ko mai gargaɗi ya zo muku. Wasu malamai sun fassara da furfura shine mai gargaɗi, alama cewa ka shirya, wato ka nuna ka kusa ta barin duniya ka koma ga Allah subhanahu wata'ala.
Kuma duk wanda yake ya ga furfura a kansa, ya kamata a ce ya guji shirka, ya guji kafirci, ya guji munafunci, ya guji kaba'irai, saga'irai, kuma ya yi iya ƙoƙarinsa ya bari. Ya khluqu ma yasha, Allah yana halitta abin da ya so, wa huwal alimul qadir, Allah masani ne mai ƙaddara abubuwa. Wata rana, kamar da ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su, ya ce manzo alaihi salatu wassalam yana yi wa wani mutum wato abin nan nasiha. Abdullahi ɗan Abbas yana zaune yana ji. To yana wa wannan mutum nasiha, ɗan Abbas sai ya jiyo wannan kuma yake wato ainihin isar wa al'umman nan. Manzo alaihi salatu wassalam yana cewa iktanim kamsan qabla kamsin. Yace da wannan mutum, ka ribaci abu biyar kafin abu biyar. Shababaka qabla haramika, ka ribaci ƙuruciyarka kafin me tsufanka. Wa sihhataka qabla saqamika, ka ribaci lafiyarka kafin cutarka. Wa ginaka qabla faqrika, ka ribaci wadatar da Allah ya maka kafin talauci ya zo maka. Wa faragaka qabla shugulika, ka ribaci damar da Allah ya baka, time da lokaci, mun gane, da chances da Allah ya baka kafin shagalinka ya zo, abin da zai hana ka samun dama ɗin. Wa hayataka qabla mautika, kai ka cokan ma ka nema daga rayuwarka kafin mutuwarka. Da ƴan uwa musulmi, mahallin shahid, iktanim kamsan qabla kamsin, sai aka fara da shababaka qabla me haramika. To ƴan uwa musulmi, wannan rayuwa ta ƙuruciya wata dama ce mai girma wanda Allah subhanahu wata'ala yake ba ɗan adam, wanda malamai suka ce duk abin da mutum zai samu akasari na ilimi, na dukiya, na duk abin da za ka samu, to tushensa daga ƙuruciya ne. Mun gane ko? Menene tushensa? Ƙuruciya ne. Mun gane? Har annabawan Allah za ku ga sai mutum ya kai gaya a samartakar, ya kai 40, zai fara shiga abin nan, yana dai saurayi amma ya kai gaya, kad balaga ashuddahu, sai a turo masa annabta, yana kan ƙarfinsa, komai nasa yayi daidai. Mun gane? To don haka ashe wajibi ne mu yi amfani da damar ku, ku samari, ku yi amfani da damar ku na samartakar ku, ku zama mutanen kirki, ku gina wa kanku wato mustaqbal, ko a ce future mai kyau. Domin me? Ana kallon jilun ko umma mustaqbala, al'umma ta gaba, ta kallon su wane ne samarinsu a yanzu. Idan wannan al'umma 'yan shaye-shaye ne da fasikai su ne samarin, to yana nuna mana za a yi dattijan banza nan gaba. Mun gane ko? Domin me? Waɗannan, in ka ga dattijan kirki to yaron kirki ne, in ka ga dattijan banza to dama can yaron banza ne. To yanzu yaran banzan sun rinjayi yaran kirkin. Akwai wani wanda ya yi wani bincike, wanda ni binciken nan bai min daɗi ba fi sabilillah, a shekarun baya, ban sani ba yanzu abin ya yi ƙasa ko ya sama. Yake cewa ya yi research a Kano, duk yara 10, duk yara 10, to bakwai suna shaye-shaye. Yana nan rubuce, duk yara 10 in ka ƙirga a wannan jihohinmu na arewa ɗin nan, musamman a Kano ma yi abu, kaga ya shafi Katsina, ya shafi dukkan jihohinmu na arewa. To duk yara, ma'ana dai 70% na samari suna ta'ammuli da shaye-shaye. Yanzu idan aka zo aka ɗau statistics na laifuka, a ce shaye-shaye, a ce zinace-zinace, a ce luwaɗi, a ce kidnapping, a ce ta'addanci, a ce sace-sace, a ce kaza, duk laifuka. Mun gane ko? A yi percentage na samari, a cikin samarin arewa nawa ne ba sa shaye-shaye, nawa ne suke shaye-shaye? A cikin samari da 'yan matan arewa nawa ne suke shaye-shaye, nawa ne ba sa shaye-shaye? Nawa ne suke zinace-zinace, nawa ne ba sa yi? Nawa ne suke yin luwaɗi, nawa ne ba sa yi? 'Yan mata nawa ne suke maɗigo, nawa ne ba sa yi? A cikin samari nawa ne suke sata, nawa ne ba sa yi? Nawa ne suke neman ilimin addini, nawa ne ba sa neman ilimin addini? Nawa ne suke neman ilimin sana'a, nawa ne ba sa neman ilimin sana'a? Nawa ne suke rungumar sana'a komai ƙanƙantarta ba su raina ta ba, nawa ne kuma suke raina sana'a suke shiga ɓarnace-ɓarnace? Nawa ne suke sha'awar kidnapping, nawa ne ba sa sha'awa?
Nawa ne suke cikin ta'addanci, nawa ne ba sa ciki? Wannan binciken inda za a fito da shi, wallahi tallahi iyaye da shugabanni sai kansu ya juya. Wallahi sai kansu ya juya, sai ka ji kaman kar ka buɗe ƙofa ka fita waje ma. Saboda fitinar da take cikin al'ummarmu, wanda yake an gurɓata al'ummarmu, an jeho mana ɗabi'ar da ba tamu ba. Ba ɗabi'ar matasan musulmi ba ne shaye-shaye, don Allah ya hana. Ba ɗabi'ar wato matasan musulmi ba ne zinace-zinace, don Allah ya hana. Ba ɗabi'ar matasan musulmi ba ne luwaɗi, don me? Saboda Allah ya hana. Haka ba ɗabi'ar 'yan matanmu ne maɗigo ba, saboda Allah ya hana. Ba ɗabi'ar arewa ba ce kidnapping, yau mun koya, amma Allah ya hana, ba ɗabi'ar mu ba ce. Ba ɗabi'ar mu ba ce ta'addanci, yau arewa ta ɗauka. Duk abin da kuke gani ɗin nan miyagu, wallahi tallahi ba karantarwa addinin musulunci ba ce. Amma saboda muna da maƙiya waɗanda suna baƙin cikin irin yawan da Allah ya ba mu. Za ku ga suna yin ƙarya. Na ga wani ya rubuta wani statistics, wai Kiristoci a faɗin duniya sun kai wato abin nan, sun kai wato biliyan ko 29 ko biliyan 2, biliyan 2.9 ne ko 29 ne. Wai sai aka ce musulmi, ummatul Islam, wai ba su fi 1 point wani abu ba, su suna 2.9, wato mu kusan sun ninka mu ma a yanda suka rubuta. To a Najeriya ku gaya mana, ku kuka fi yawa? Eh? Sannan ku duba sauran ƙasashen musulmi wanda yake mu fa duka matan mu hurhuɗu ne, ko kuma matan ku ɗaiɗai ne. Haka ne? Kuma a cikin ku ma manyan naku ma ba sa auren. To ya za a ce kun fi mu yawa? To muna da yawa. A dalilin wannan yawa namu, saboda haka suke an tayo mana kayan maye, suke an tayo mana wato wasu tarbiyya wacce take mummuna, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka ni'imata ne maghbunun fihi ma kasirun minan nas, ni'ima guda biyu da yawa mutane suna tafka, as-sihhatu, lafiya, wal farag. Wannan kuma ni'imarsa ba su fi ɗaya biyu ba haka ko kuma ma ba shi da auren, to yana da dama ya haddace Alkur'ani, yana da dama ya nemi ilimin hadisi, ya nemi ilimin sunna, ya nemi ilimin fiqihu, ya nemi ilimin luga, ya nemi ilimi na sana'a. Mun gane ko? Damammaki dai ga su nan, amma sai a ga saurayi yana zaune a gindin mangwaro, duk wanda ya wuce yana yi da shi, amma inda za ka ce ma ismuka bai sani ba, bai san farillan sallah ba, bai san sunnonin mustahabai, bai iya alwala ba, bai iya kaza ba, bai iya kaza ba, bai iya kaza ba. Na taɓa sallah da wasu samari, na juyo na matsa musu sai na ce, ku zo zan muku tambaya. Yanzu babban na ce, tauhidi kala nawa ne? Amma da Allah wanda bai sani bai faɗi gaskiya. Sai da na kusan danganawa da duk samarin, kowa bai san meye tauhidi ba. Wannan fa ana magana ne akan aƙida kafin a zo kan ibadu. To ku duba wannan fa shine irin yanayin samari da muke ciki. Basu da yanzu ko 'ya'yan Ahlus sunna ne, inda za ka tambayi ɗan gidan ɗan izalan me yasa muka raba masallatai, sai za a ce saboda kawai mu mai namu ne kawai. Amma kawai sun ɗauka haka kurin aka raba masallatai, haka kurin ne ba a cin yankan kowa da kowa, haka kurin ne ba a kaza, haka kurin ne ba a kaza. In banda yanzu da Allah ya sa su da kansu suke fitowa suna ɓaramɓarama, sai a ce kai anya ko wannan addini ne? Saboda me? Saboda da yawa jilun ɗin nan, 'ya'yan masu addini wanda suka taso a da suka yi jihadi wajen ɗabbaka tauhidi, ɗabbaka sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yaran gaba ɗaya ba sa fahimtar tauhidi, ba sa fahimtar sunna ma, gani suke komai duk ɗaya ne. To ƴan uwa musulmi, wajibi ne a tashi a karantar da matasa haƙiƙanin addinin musulunci. Kan mu damu da wannan rabe-raben. Wallahi Allah bai aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam dan a samu ɗariƙu, a sami rabe-rabe, A'a, ya aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin musulunci kuma ya isar 100%. Duk wanda yake so ya ga musuluncinsa daidai yake ba daidai yake ba, ya duba farar safiya zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku yi tunani da Allah, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Ubangiji ya ce al-yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum fala takshawhum wakhshawun al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Bayan kwana 80 da wani abu Allah ya karɓi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Addini ya cika ko bai cika ba? To a lokacin akwai ɗariƙun nan, akwai bidiyoyin nan, akwai al'adun nan. To tunda babu, ashe ba addini ba ne. Ba wai tsaya za ana wata jayayya ba. Saboda haka duk waɗannan mutane da suka fito suna ta faɗa, suka ƙi yin wa'azi su karantar da mutane yadda musulunci yake, suka bar samarinsu suna ta birin kyaɗuwa a duniya. Yanzu kanan nan tamu, maimakon a tsaya a karantar da mutane addini, an tsaya ana faɗa, ana cewa wane ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ma bai yi ɓatancin ba, a ce ya yi saboda wata gaba ta musamman. Wanda ya ɓatancin ma an ƙi a kula shi. Ji nake a Kano ne wani ya fito ya ce in ka ga ƙaton raƙumi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ko a Kano bai? Eh, a Kaduna kuma wani ya zo ya ce wai manzo alaihi salatu wai hankaka ne. Eh, da sauran maganganu da suke. Yanzu kwanan nan wasu suka fito, duk inda ake cewa Allahu sai su ce Inyas akbar, Barhama akbar, kuma sun ga sallah. Ina waɗannan manyan 'yan Tijjaniyar, me kuka ce akan waɗannan yara? In kuma kun ce ba su daidai ba, to ai littattafan ku ya nuna sa iya yin haka ɗin. Yana nan a cikin Jawahirul Ma'ani, Wahdatul Wujud. Saboda haka in ka ce wani Allah ne ko wani abin Allah ne, to daidai ne su a gurinsu. To ku gaya min yanda ba za mu karantar da mutane farar safiya yanda musulunci yake aslan ba, sai mu ci amana. In mun ci amana, mu zo mu ɗora mutane akan bidiyoyi, mu ɗora su akan al'adu, mu ɗora su akan almara, mu allantar da wasu mutane, mu jefar da kuma Allah ɗin. Ku gaya min yanda za mu zauna lafiya. Wallahi tallahi har abada ba za mu zauna lafiya ba sai mun koma yanda musulunci yake a da. Tauhidin nan sai mun riƙe shi. In ko mun ƙi, wallahi haka sau dubu za mu wayi gari, sau dubu za mu ga ɓacin rai a cikin rayuwarmu. Dan Allah ya faɗa ya tabbatar: allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba, su suke da aminci a gurin Allah kuma su ne shiryayyu. To ka gaya min, sallah tun da aka san sallah ta Allah ce ko ba ta Allah ba ce? Amma yanzu wani yaro ya tashi ya ce Barhama akbar. Na rantse da Allah, in ba dan addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ya Allah kar ka halakar da al'umma ta kamar yadda ka halakar da Adawa da Samudawa, Allah ya ce an karɓa ba, wallahi tallahi da tuna an halaka mu. Kuna jin Allah ya halitta mu dan wasa? Yanzu ku duba, wani ya zo ya ce sunnar Annabi ƙarya ce, kuma goyon bayansa ake. Duk wanda ya goyi bayansa shi ma ya kafirta. Duk wanda ya goyi bayan irin su Masussuka, wallahi ko baya faɗin abin da suke faɗa, ya goyi bayan su, kad kafara. Dole mu kula da wayannan abubuwa. Alƙur'ani gaskiya ne, sunna gaskiya ce, fiqhu gaskiya ne, bil kitabu wa sunna. Alƙur'ani, hujjar bin Alƙur'anin ba sai an maka bayani ba, shi kansa Alƙur'ani in ka kalle shi kai ka san Alƙur'ani littafin Allah ne. In ba dan littafin Allah ba ne, ku gaya min littafin da ya shekara 1000 ba a canza shi ba, in ba na Allah ba ne. Waye kare littafin? Amma aka da rashin kunya, la'antaccen mutum ya fito ya ce Alƙur'ani kaso 95 cikin 100 ƙarya ne. A nan fa Najeriya aka faɗa ba ko wata ɗaya ba da wannan magana. Kuma al'umma musulmi suka shiru. Wani ya fito ice sunnar Annabi ƙarya ake nufi da hadisin, kuma su zo su fassara. Yanzu ku duba wannan ƙadiyya ta abin nan ta huɗu ba, inda ake hadisi ya zo cewa kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam ya kaɗubu ka'iman, ya kasance yana huɗu ba a tsaye. Faman an ba aka ko kuma akbaraka, duk ruwaya ta zo bi annahu kana ya kaɗubu jalisan faqad kazzaba, yayi ƙarya. Jabir bin Samra shi ya rawaito wannan hadisi, Allah ya kare da a gare shi. Amma tun lokacin Abdul Jabbar ya ce wai shi bai san ma yaushe waye ma Jabir bin Bai san ma yaushe ya musulunta ba, ya yi iya bincikensa, shi bai san lokaci. To ka je ka bincika, tun kafin a hijira ya musulunta. Jabir bin Samura, ka je ka bincika, tun kafin Annabi ya kaura daga Makka zuwa Madina ya musulunta. Ka je ka duba tarihi. Ya ce shi bai, ya yi bincike bai san inda ba, so yake ce babu shi, kamar yadda ya ce Anas bin Malik ma babu shi. Allah ya kare da gare shi. To wannan masussuka zuwa ya maimaita abu. To shi Jabir dan Samura sai yake cewa fa inni wallahi qad sallaitu ma'ahu, ai ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, aksara min alfai salatin. Amma ana magana ne akan huɗubar juma'a, kuma yana yin sallah ne a tsaye. Amma kai asalin magana ma akan huɗubar ma ake magana, ba akan sallar juma'ar ba, ba ma akan sauran salloli ba. Saboda haka wani da ya ce ana magana juma'a ne, magana huɗuba yake cewa ya nuna cewa a tsaye yake, saboda huɗubobinsa ba sai ba juma'a kaɗai ba ne. Ko ba haka ba ne? Ana yin huɗuba ranar idi, idin ma guda biyu ko? Ana yin huɗuba a wajen abin nan salatul istisqa da na kusuful qamar wa shams, ko ba a yi? To yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ma dama zai yi huɗuba a tsaye yake, ashe ba ma juma'a kaɗai bace, duk huɗubobinsa. To me yasa ya ce aksara min alfai salatin? Aksara, ba ma 2,000 ba, ya fi 2,000. Amma sai ce salatin, ya zo da nakira. Kai musu suka in kai ba balarabe ba ne, ka je ka yi binciken as-salatu da kuma salatu. Mun gane? As-salatu da me? Da salatu. In aka ce as-salatu, to an sallar an san wacce ce. To a hadisin bata zo da ma'arifa ba. Sai aka ce aksara min alfai salatin. Min alfai salatin, me yasa ya zama salatin ma? Saboda harfin jar ya zo min alfai salatin. Mun gane ko? Ya yi sallah sama da me? Sama da sallah 2,000. To tunda aka ce salatin lil istighraq, in dai nau'in sallah ne, in dai nau'in sallah ne, to tana ciki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam an farlanta sallah saura shekara ɗaya a hijira ko 'yan watanni, kamar yadda malamai suka faɗa. To ka ƙaddara ma shekara ɗaya, shekara 11, in ka lissafa sallah da ta juma'ar da ta farillar gaba ɗaya, za ka samu salloli 18,000 da wani abu, bai kai 20,000 ba, 18, bai kai 19 ba, 18,000 da wani abu, dukkan sallolin na shekara 11. To in kuma za ka lissafa juma'o'i da aka yi, bai kai 500 ba, za ka samu 400 da kusan 500 ba ɗan wani abu. Mun fahimta? Iya wannan shine sallar mai juma'a. To kaga kenan Jabir bin Samura da ice salatin ɗin nan yana nufin da juma'ar da ma wacce ba juma'ar ba, in dai bin sallah ne, ya ce ya bi shi, ya ga yadda yake sallar shi, ya ga yadda yake hudubobinsa, ya ga hai'ar da yake hudubobin shi. To kai kuma sai ka zo ka ce sallar juma'a, har da cewa wai yan boko ku ɗau calculator, saboda kana so ka halakar da yan boko ko? To kafin shi fa ya magana nan, tuntuni Abdul Jabbar ya taɓa wannan ƙadiyya. Kuma shi ma Abdul Jabbar tun kafin ya yi, in ka je ka ɗau littafin su Ahmad Subhi Mansur, magana azaba kabari ƙarya ce, shi ya rubuta littafi ma guda a kai. Duk suna maimaitawa ne. Za ka ga 'yan tatsi ne, link ɗinsu abu ɗaya ne. Tun a India, Ahmad Khan, har aka zo wanda suke na cikin Pakistan, har aka gangaro aka shigo cikin Egypt, shine Misra, har aka gangaro Sudan, har aka gangaro Najeriya. Su na Najeriya ma ba su da yawa, ba su da yawa kwata-kwata. Amma za ka ga kowace ƙasa in aka sami ɗan tatsi ne, to ƙasar in ta san me take, korarsu ma take. Yanzu ka duba Egypt, Ahmad Subhi Mansur ai malami ne a jami'ar Azhar ko? Profesa ne, ko in ce doctor. Dr. Ahmad Subhi Mansur yanzu yana ina? Egypt ta kore shi, ta ce wannan abun kafirci ne. Yanzu yana Ingila. Saboda haka Najeriya tun da yake ƙasa ce, su 'yan siyasar Ba karatu suke na addini ba. Wallahi na rantse muku da Allah, idan gwamnan Katsina ya san musulunci sani na haƙiƙa, wallahi ba zai bari wani ya kwana ɗaya a jiharsa yana zagin sunnar Annabi, dan bala'i ne zai zo. Me yasa Katsina ba ta ki ta zauna lafiya? Me yasa? Saboda zagin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa Kaduna har yanzu bata zauna lafiya ba? Irin su dan gungu suna gurin suna ta zagin manyan bayan Allah, suna zagin littattafan sunna. Wannan kaɗai ya ishe mu bala'i. Haka ma 'yan Shi'a suna nan wai Alƙur'ani kaso 95 cikin 100 ko wai ƙarya ne. Ku gaya min yadda za mu zauna lafiya. Malamai sun daina wa'azi, sun daina gaya mutane gaskiya. In ma za su faɗa, sai dai su gaya musu abin da za su bauta musu, ba su gaya abin da za su bauta Allah ko manzon sallallahu alaihi wasallam ba. Sai dai su faɗa abin da za su bautar da su, su sa mutane su ringa yawa wasu gumaka da wasu hotuna sujada, ko su ringa yawa wasu kaburbura sujada, ko ba shi ba ne? To jama'a, wallahi tallahi, wallahi tallahi sai mun tsaya mun tantance, mun faɗa wa mutane gaskiyar addini. Duk fa abin nan da ake, wallahi tallahi wata rana yanzu gaba ɗaya mun ruguntsuma, muna gaban Allah, muna gaban Allah, da wanda suke bin gaskiyar addinin da wanda ma suke halakar da mutane. Amma wallahi matasa, ku tsaya ku nemi ilimi na haƙiƙanin addinin musulunci. Kuma wannan muguwar ɗabi'a da aka ɗauka, duk ɓarna mummuna wanda za ta tara mutane hankali sai a same ku kuna yi. To ku sani, wani mai magana ya ce, al'abdu yuqra'u bil asa wal hurru takfihi al ishara. In mutum bawa ne, jaki ne shi, to sai da sanda za a bige shi. Saurayi sai ya yi ɓarna. Yanzu wayannan yaran da suka kashe wayannan bayin Allah, yanzu ba da sandan ake dukan su ba, ko ba su zo hannu ba? Sai aka ce al'abdu yuqra'u bil asa. Za ka yi laifin da za a zo a kama ka da sandan ma, kai ba da sanda, da bindiga ma za a harbe ka in kai wani laifi. Amma wal hurru takfihi al ishara. Ɗa matashi, ɗa ba bawa ba, ishara irin abin da yake faruwa a duniya ya ishe shi wa'azi, ko bai ishe shi ba? Saboda haka wannan musiba da muke ciki akwai saɓon Allah. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydihim, fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Wa ma asabakum min musibatin, duk abin da kuka ga ya same ku na daga musiba, fa bima kasabat aydikum, to a hannayenku ne. Wallahi tallahi in za mu yi kanmu adalci, gaskiya abin da muke yi wallahi ya wuce iyaka. Ba dan haƙurin Allah ba da addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da tuni duniyar nan an tashi. Duk abin da al'ummomi na baya suka yi suka fusata Ubangiji, yanzu muna yi. Mutanen Annabi Nuhu ne suke yi? Manyan bayin Allah suka zo su ne wa sujjada, suna bauta musu. Mu ma yanzu da waliyai na gaskiya da na ƙarya duka an zo ana bauta musu, ko ba shi ba? Har kaburburansu ake bauta. Ba irin wannan abun mutanen Annabi Nuhu alaihi salam suka yi ba? La tadrunna wudda wala suwa wala yaqusa wala yauqa wa nasra wa qad adallu kaseera. Ba haka suka ce ba? Kar ku ba wa'annan mutane, ai bayin Allah ne asali. To yanzu da bayin Allah da wanda ma suka nada su ake bauta. Wani wace irin musiba ce? Sannan kuma ƴan uwa musulmi, Allah mai girma ɗaukaka ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Da dai hujjoji ga sunan da yawa da yake nuna mu muka jefa kanmu a cikin wannan musiba. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah sami'un alim. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha alayhi. Allah bai zamo yana canza ni'ima da yawa bayan Allah ba sai sun canza abin da yake rayukansu. Da can muna zaune lafiya, ai muna zaune lafiya da Allah ne, ko? Ko kuwa? To yanzu fa da ilimi ya ƙaru, aka san Allah ɗin, kuma aka zo ane masa takakka, ana shirka da Allah, ana kafirci, ana zagin Allah, ana wulaƙanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana wulaƙanta Alƙur'ani, ana wulaƙanta sunna, ana yin fasadi, ana yin barna, ana zagin maluma, ana zagin littattafan addini. Duk fa abin da ake yi na fusata al'umma yanzu ana yi. Shi yasa kuke ganin musibar da muke ciki.
Don haka wallahi Ubangiji ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Mu guji fitinar da in ta zo ba iya maɓarnatan za ta shafa ba, wallahi sai ta shafi zalimin da abin nan da salihun, ko a ce da ɗalihun da salihun, ko ta shafi salihun ta shafi ɗalihun. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga cikin abin da ya jefa mu a cikin bala'i akwai neman duniya. Duk kashe-kashen nan da kuke gani akasari karkashinsa akwai duniya a ciki, ko babu? To za ka ga mutane wallahi tallahi suna ɗawafi, maimakon mutum ya nemi gafara Allah, kila ma daga ɗawafin in ya dawo bai fi wata 2 3 zai mutu ba, amma za ka ji yana cewa fulus fulus. Akwai wanda aka nuna shi yana ɗawafi yana fulus dan rashin kunya. Ya manta Ubangiji ya ce faminan nasu man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Daga mutane akwai wanda kawai in ya tashi a gaban Allah shi abin da zai ci ɗawafi yake, a'a sa'ayi yake yi, a'a yana zaman Muzdalifa ne, yana zaman Arfa ne, yana kwanakin Mina ne, ko yana ina ne, yana aikin hajji ne, ko yana sallah ne, abin da zai ce rabbana atina fid dunya, ba ruwansa da mahasana. Sai Allah ya ce wa malahu fil akhirati min khalaq. Shi wannan din mai neman duniya kawai a addu'arsa, wanda kaga yana zai je gindin Ka'aba yana cewa Allah wai fulus fulus, naira naira, kuɗi kuɗi, wallahi wannan mutum baya jin kunyar Allah. Allah ya halitta ka dan ka bauta masa, ka zo maimakon ka girmama Allah ka bauta masa, ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka roƙa wa kanka da duniya gaba ɗaya, duniyar musulmi da ƙasarka, ka roƙi Allah ya kawo muku zaman lafiya da imani da ci gaba da kuma cikawa da imani. Kai fulus kake nema, fulus ko? Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaqulu al-abdu mali mali. Manzo alaihi salatu wasallam yake cewa dan adam yana cewa dukiyata dukiyata, ya ma samu din ma kenan fa wannan. Yace wa malahu min malihi illa ma akala fa afna, ba da komai a tarin dukiyarsa sai abin da ya ci ya kare. Aw labisa fa abla, ko isa a matsayin tufafi ya koɗe ya kare. Aw tasaddaqa fa amza, ko ya ba da sadaka ya wuce. Fa ma suwa zalika, da abin da ba wa'annan ba, fa huwa zahibun wa tarikuhu linnas, zai tafi ya bar wa mutane ne. To ƴan uwa musulmi, gwara ka zama wanda Ubangiji ya ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Dan me Allah ya ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Wanda suka roki Allah a duniya ba mu mai kyau, a lahira ma ka ba mu mai kyau, to wannan su ne suke da babban rabo daga abin da suka aikata. Wallahu sari'ul hisab. Allah mai gaggawar hisabi ne. Da mai roƙon Allah duniya babu togaciya ya ce duniya kawai, da mai roƙon Allah ya ce ka bani mai kyau, Allah yana da gaggawa zai baka, kuma kullu atin qarib, yau zaka ga ka koma ga Allah din. Allah ka kare mu. Dan haka ƴan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanatid dunya hammahu, duk wanda duniya ce burinsa, wanda ita ce dalilin kashe-kashe, ita ce dalilin neman mulki da duk abin da kake tunani, to man kanatid dunya hammahu, wanda duniya ta zamo ita ce babban burinsa, farraqa Allahu alaihi amrahu, Allah zai tarwatsa al'amarin shi. Mun gane? Duk wanda duniya ya sa a gaba kowaye, wallahi ko kaga ya tara sai al'amar Allah ya tarwatsa al'amarin shi. Waje ala faqarahu baina ainai, Allah zai sa talaucin shi tsakanin idansa. Komai tarin dukiyarsa in dai duniya ce a gabansa, wallahi tallahi sai ka ga gwamna gwamna ka bashi 3,000 ya karɓa, kai kuma talaka ne. Saboda me? Saboda Allah ya ɗora talaucinsa a idansa. Walam ya'tihi min ad-dunya illa ma kataba lahu, illa ma kutiba lahu. Ba abin da zai samu a duniya ko ya watsar da addinin, to wallahi ba zai samu duniya ba sai abin da aka rubuta masa. Wa man kanat al-akhirah niyyatahu, wanda kuma lahira ta zamo niyyarsa, Allah ka samu a ciki. Jama'a Allahu lahu amrahu, Allah zai hada masa al'amuransa. Waja'ala ginahu fi qalbihi, Allah zai tattara ya sanya wadatarsa a zuciyarsa. Mun gane ko? Wa atathu dunya, kuma duniya za ta zo masa. Wa hiya ragima, a kaskance ma duniya za ta zo mishi. Wallahi kana zaune kana karatun Alkur'ani kawai Allah zai kawo duniya. A cikin salaf wani mutum ya taɓa wayar gari da shi da matarsa a cikin garin Makka, cikin magabata, ba sahabbai ba ne amma magabata ne haka dai, sun yi nesa da sahabbai amma mutanen kirki. Sai suka waye gari abin da za su ci babu.
Sai ya taho ya ce bari ya zo ya ɗawafi. Ya zo yana yin ɗawafi, sai ya tsinci jaka. Da ya tsinci jaka, dinare 1000 ne a ciki. Sai ya fito daga wajen ɗawafi ya doso gida, ya zo gun matarsa. Ce, baiwa Allah, ki duba fitata ta yi amfani. Na je ina ɗawafi kin ga na tsinci jaka da dinare 1000 a ciki. Sai ta ce, mai gida, ka manta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana ɗaukar tsintuwar harami? Ce gaskiya ne. Ce to ka mayar. Kar ka taɓa komai, ka je ka mayar. Sai ya dawo ya shiga harami zai je ya aje. Sai ya ji kuma wani yana shela. Jama'a, waye ya tsinci jaka mai sifa kaza? Sai ce ni ne. Ya zo ya ce ni ne, gata. Sai maimakon mai cigiya ya karɓa sai ce to ɗan riƙe. Sai kunce jakarsa sai ya ɗebo tara irinta. Tara. Dubu nawa kenan? Nan dinare 1000. Ko? A lokacin dinare 1000, diyar mutum ma dinare 1000 da 1,200 ne. Mun gane dinare 1,200. Kaga kenan miliyoyin nawa ne? Sai ya kuma ɗauko irinta guda tara. Sai ya mika masa, ya ce nawa kenan? Ya ce 10,000. Sai ya ce to naka ne da falalar Allah. Ya ce ta yaya? Ya ce da zan to aikin hajji ne, wani mai kuɗi a garinmu ya fitar da zakka, ya ce kuma shi yana so ya ciyar da wannan zakkar ga fakiri mai tsoron Allah. Ya ce amma abin da za ka yi shi ne ka jefar da jakar, duk wanda ya tsinci jakar zinare 1000 ya dawo da ita mutumin kirki. Saboda haka wannan naka ne, Allah ne ya baka. Mutum ne ya dawo gida ta gan shi da jaka 10. Dubu nawa? Mai gida, na gaya maka cike ki dakata. Wannan wani arziki ne Allah ya koro mana. Kin ji, kin ji, kin ji, kin ji. To man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ummatul Islam, kada talauci ya sa mu mai fashi, kada talauci ya sa mu kidnapping, kada talauci ya sa mu shirka, kada talauci ya sa mu bid'a, kada talauci ya sa mu saba iyayenmu, kada talauci ya sa mu kashe ƴan uwanmu don mu gaji dukiyarsu. Mu ji tsoron Allah. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa man kanatil akhira niyyatahu, wanda lahira ta zamo niyyarsa, jama'a Allahu lahu amrahu, Allah zai hada masa al'amarinsa, waje ala ginahu fi qalbihi, zai sanya wadatarsa a zuciya, wa atathu dunya, duniya za ta zo masa wahiya ragima, a kaskance ma duniya za ta zo wallahi. Duk wanda ya ji tsoron Allah, duniya za ta zo wallahi a cikin sauƙi ake nufi. Ba sai ka yi sata ba, Allah zai wadata ka. Ba sai kai kisan kai ba, Allah zai wadata ka. Ba sai ka je gurin wani ka yaye fuska ka ce ba ni ba. In kuma shi ya ce zuwa karɓa, wannan shi ya neme ka. Ko ba haka ba ne? Amma idan kai za ka je ka ringa buɗe cikinka kana ba ni da shi, ‘ya'yana kaza, waye waye, to ka ɓata lokacinka. Ka ɓata lokacinka. Ku duba Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ‘ya'yansa sun haura 40. Amma dattijan nan noma yake zuwa yi, noma. Saboda haka ya fi ƙarfin abin da zai ci. Zai zo ƙofar gidanka ya ce ka bashi? Duba Sheikh Salihu Suleiman Ningi, Allah ya ƙara masa lafiya. Dattijo mai albarka, noma yake. Kuma da noman nan Allah ya wadata shi. Akasarin manya-manyan malumanmu na addini za ka ga noma suke da sana'a, ko mu da muke ƙananan su, kuma muna yin noma. Na ganin wancan ba buhunan masara ta bace. To wani ma zai zo kuma zai kai mu shekara. Insha Allah. Haka ne? Kuma yaranmu nan, ni yarana 38, mata na huɗu. Kuma ƙarya kake ka ce wai ni na taɓa zuwa na ce maka yau ba ni da abinci taimaka mu. Ƙarya kake. Muna sana'a mu, muna noma, muna kaza. Saboda haka wannan abun wajibi mu lura da shi. Wannan bai hana wani ma kyauta, ka kalle shi da kyau. In ka kalle da kyau, in ya kamata ka karɓi kyautarsa, ka karɓa. Malam Saminaka, ku tambayi Malam Abdulrahman, shugaban gudanarwa Na Doguwa, yana nan a Doguwa Local Government. Malam Abdulrahman in yana kallo yana ji na. Amina mun yi abin nan, muna kwanakin Mina. Ya je zai kama ruwa, ni kuma na zo wani tanti na zauna. Ina zaune sai ga wani mutum ya zo wuce fari, ya min sallama. Da ya min sallama na ce wa alaikum salam, ya wuce. Ya kuma dawowa ya min sallama. Har dai sai da ne noticing wannan mutumin. Ƙarshe sai ya zo guri na ya zauna. Da ya zo guri na ya zauna ya ce, "Assalamu alaikum ya rajul, min ayat?" Na ce, "Min Najeriya." Muna ta maganganu, muna ta maganganu dai. A ƙarshe wannan bawan Allah sai nake gaya masa cewa muna ta hirar addini, muna maganar, har ma maganar Gaddafi muka yi, da yanda Gaddafi ya zamo Green Book ɗin nashi, muka ce ai ɗan Tatsina ne. Yake ce ai su Ahlus sunna ne. Yayi ta maganganu, har ma nake ce mishi ya je Madina, ya ce a bai je Madina ba, shi bai yi ziyara, bai je Madina ba, saboda haka zai je masa kaza kaza. Sai nake ce mishi ai mu har mun gama ma da Madina, mun dawo maka yanzu daga nan Najeriya muka. Sai ku ya ce da ni, to in ku haka ne kuɗinka ya ƙare. In ce a ina da kuɗi, kuma wallahi a lokacin abin da yake aljihuna bai kai 10,000 ba. Na ce mishi ina da kuɗi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mutumin nan dollars da ya fito da su dubbai, kowanne yan ɗari ɗari, dollars masu yawa ya fito da su daga nan aljihun, daga nan ya ce kawai in ɗebi abin da nake so. Sai in ce la ahtaji ilai. Na ce la ahtaji, na ce wallahi ban da buƙata. Yayyayyai, na ce wallahi la ahtaji. A lokacin zuciyata yawan kuɗin da na gani sai na ji ba na son kuɗin kawai, sai na ji ni ba na son kuɗin. Sai ya ce ya rantse da Allah sai na ɗauka. Sai ne haka, sai na ɗau ƙwaya ɗaya tal, $100. Damin fa nan aljihunsa shine na ɗau ƙwaya ɗaya tal. Sai na ce to gashi tahillatul ƙasami na ɗauka don kar kai azumi. Muka yi hira, muka yi sallama, ya ɗebi kuɗinsa ya gaba. Malam Abdulrahman yana zaune, ya yi numfasa ya ce kai, ya ce to malam ni dai ba zan iya haka ba. Ya ce amma ka yi min wa'azi. Sai na ce to, sai na ɗauko kuɗin da ya rage min na guzurina. Sai na ce to tunda wannan dala 100n ta fi abin da ya rage min, kai kuma na baka wannan. Wallahi haka muka yi da shi. To jama'a, inda ma yanzu na sa kwaɗayi na a wannan lokacin na ɗebe wannan dalolin, a shekarun da aka ɗiba yanzu ina ganin na san miliyoyi ne. To ba lalle ne yanzu a ce an samu wani abu. Amma yanzu mutumin nan ina ganin in ya tafi, in ana magana cewa a duniya kowa ka ba dala sai ya karɓa, to ina jin ƙila zai lissafa da ni ce ya taɓa ganin wani wanda ya ƙi karɓa kuɗinsa sai da ƙyar ya ɗau ƙwaya ɗaya. To wayannan abubuwan wallahi muna koya ne daga sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Man qanna'a qanna'ahu Allah. Haka kuma muna koya daga Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, malaminmu na sunna, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, malaminmu na sunna, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, malaminmu na sunna. Duka wayannan mutanen mutane ne zuhad, masu gudun duniya. To ƴan uwa musulmi, wallahi duniyan nan wato kar ta sa ta a gaba, dan duk kashe-kashen nan da ake da wasu ɓarnonin nan neman duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'arsa yana cewa wala taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablaga ilmina wala tusallit alaina man la yarhamna. Wala taj'al ad-dunya, Allah kar ka sa duniya akbar hammina wala mablaga ilmina. Allah kar ka sa duniya ta zamo mafi girman burinmu shine duniya, kuma kar ta zamo iya ilimin mu duniya ce. Kuma yana yi wa sahabinsa Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su, yana cewa wato kun fi duniya ka annaka garibun aw abir sabil. Ka zamo a duniya ka annaka garibun, kamar kai bako ne. Kaga bai ce ka annaka zaifun ba, sai ice me? Ka annaka garibun, kaman kai bako ne, aw abir sabil, ko dan tafarki. Me yasa aka ce garib? Shi garib shine wato ainihin a zaifin lazi, ko a ce rajul lazi la yu'rafu fil balad, mutumin da ba a san shi ba. Amma an ce zaifin, bako ne, amma an san shi ko? Amma aka ce garibin, bakon da ba a san shi ba, in ya mutu ma sai an yi cigiya. To ka zamo a duniya kamar kai bako ne. Mun gane? Dan haka shi ma Abdullahi dan Umar yana cewa idza amsayta fala tantazir, fa idza amsayta fala tantazir saba, wa idza asbata fala tantazir masa, wa kus min sihatika limaradika, Wa min hayatika limautika. Duk wannan wa'azi ne ake mana. Wata rana aka zo ana yi wa manzo alaihi salatu wasallam maganan wahala da ake ciki da kaza da kai ce, aka ce mishi ka roki Allah ya yalwata. Ya ce mali walid duniya, ina ni ina duniya, inna ma masali wa masalud duniya, ya ce misali na da misalin duniya ka masalin rakibin, kaman wani ne wanda ya hau abun hawa, qala fi zillin shajaratin, sai yayi kailula a gindin mai bishiya, sun mara sannan ya tafi, wata raka ya tafiyarsa. Kamar haka ne, kamar kana kan abun hawanka ka gaji, ka ɗan zauna, ka ɗan huta, ka ɗan kailula, ka ɗan abun nan ɗinka. Shine fa rayuwar duniya. Ko ka yadda ko baka yadda ba, haka take. A wani hadisi, a duniya daru man la dara lahu, wa malu man la mala lahu, wala ha yajma'u man la aqala lahu bi durqihi. In ka duba Munziri a cikin at-targhib wa tarhib, mun gane ko, ya jawwada wato ainihin isnadin, duk da wasu za a fashi, amma shi ya jawwada. Haka kuma al-Iraqi shi kansa a cikin littafin na al-Mughni shi ma ya faɗa, ya ce hadisi ne wato rijalu thiqat. Da Haitami a cikin al-Majmu, da kuma as-Sakhawi a cikin littafinsa al-Maqasid al-Hasana, duka shi ma ya ce wa qala rijalu thiqat. Ku duba fa, ad-dunya daru man la dara lahu, wa malu man la mala lahu, wa laha yajma'u man la aqala lahu. Duniya gidan wanda ba shi da gida, dukiyar wanda ba shi da dukiya, kuma mahaukaci a dalilin duniya yake tarawa. Ku duba maganar da ake dangana da Sayyidina Ali, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa annafsu tabki ala dunya wa qad alimat. Ko wato annafsu tabki ala dunya wa qad alimat, rai tana kuka akan wai bata samu duniya ba, kuma ta san inna salamata fiha tarku ma fiha. Zaman lafiya a cikin duniya ka bar abin da ke cikin ta. Laddara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha. Dan adam ba da wani gida da zai zauna a ciki illallati kana qabala al maut baniha, sai wanda ya kasance ya gina kafin mutuwa. Yanzu samari, bulan da za ku gina lahirar ku shine zina, shine luwaɗi, shine fashi, shine kidnapping, shine yanka mata, yanka yara. Wannan da wannan bulan za ku gina lahirar ku? Fa in bana ha bi khairin daba maskunha. In ka gina lahirarka da alheri, da bulo na alkhairi, da tauhidi, da sunna, da ilimi, da neman sana'a, da kunya, da mutunci, da girmama na gaba, da riƙon sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yin abin da ya dace, da kiyaye haƙoƙin Allah, to ɗaba maskunaha. Wa in bana ha bi sharri, in mutum kuma ya gina ta da sharri, kaba baniha, wanda ya gina ya taɓe. Yanzu ku gaya min, wace nasara zaka ci in ka je gaban Allah kana shirka? Wace nasara zaka ci in ka je gaban Allah kana kafirci, kana munafunci, kana kaba'ir, kana zina, kana luwaɗi, kana maɗigo? Yanzu wanda ya kashe mutanen nan da mace da ‘ya'yanta shida, yayyanka su yankan rago, me za ka gaya wa Allah ranar kiyama? Irin wannan kashe-kashen da ake, akwai fa wallahi ko wata ɗaya ba a yi ba, kai zan ce wata 2 dai haka in ma ya kai, akwai saurayin da ya kashe ɗan uwansa akan karan taba ɗaya. Wallahi tallahi a Kano ɗin nan akwai saurayin da ya kashe ɗan uwansa akan mushen talatar, shi kuma an ɗan yi kwana, an yi kwanaki. To kashe-kashe dai gashi nan da yawa na ɓarin rai da asarar rai. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka ƴan uwa musulmi, duk waɗannan wajibi ne mu lura da su. Don haka yau mun sa duniya, mun sa dukiya, ta zamo ita ce alƙalinmu. Idan kai mai mulki ne, tara kuɗi. Idan kai attajiri ne, tara kuɗi. In kai malami ne, tara kuɗi. Ko malami ne, in kaga an fi cika gurin karatunsa, to yana da kuɗi. Ko ba shi ba ne? Eh, ko bai faɗi gaskiya ba, a ce ai ba mai gaskiya kamar sa. Ko ba shi ba ne? In attajiri ne, in mai mulki ne, to tara kuɗi. In ka tara kuɗi, to za ka ga mutane a kewaye da kai. Allah ya saka Imamu Ash-Shafi yana cewa inna lillahi ibadan futana taraku dunya wa kaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, sai suka ce ja'aluha lujjatan. Mun gane ko? A sai aka ce sai ya sa ta lujjatan.
Wattakazu salihal a'mali sufana. Ko ba haka ya faɗa ba? Inna lillahi ibadan futana, lalle Allah yana da bayi masu hankali, taraku duniya, sun bar duniya, wa kaful fitana, sun guji fitina. Dan in kana so ka guji fitina, rabu da duniya. Nazaru fiha, sun yi nazari a cikin duniya, falamma alimu, lokacin da suka san annaha laysat li hayyin wadana, cewa duniya ba gidan zama ba ne ga duk mai rai, dan kullu man alaiha fanin. Ja'aluha lujjatan, sai suka sa duniya ta zamo lujja, ai baharin amik, wani ruwa ne mai zurfi. Wattakazu salihal a'mali sufana, suka riki kyawawan ayyuka ya zama musu jirgi. To amma haka mutane suke. Shi dai Imamu Ash-Shafi din ya nazarci mutanen zamanin sa, bare na yanzu. Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, yana cewa da yanzu Allah zai turo wani annabi, da za a bashi mu'jizar dukiya ce, mu'jizar kuɗi, shine mutane za su bi shi. Shi ma Imamu Ash-Shafi tun a wancan lokacin, kun san malaman suna suka yi magana iri ɗaya ce, ya ce ra'aytun nasa qad malu ila man indahu malin, ko na ga mutane sun karkata zuwa wanda yake da dukiya. Wa man la indahu malin, duk wanda ba shi da dukiya, ko malami ne ko waye ko sarki ne, bai da kuɗi, fa anhu nasu qad malu, to mutane za su rabu da shi. Fa anhu nas qad malu, mutane za su nisance shi. Yace ra'aytun nasa munfaditan, na ga mutane suna cincirindo ila man indahu fidda, zuwa ga wanda yake da fidda, shine azurfa, ba kuɗi ba ne. Wa man la indahu fidda, duk wanda ba shi da zina azurfa, shine dukiya, nau'in dukiya, fa anhu nasu mun fadatun, wato mutane za su kauce, kamar da ake cewa wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha. Ra'aytu nasa qad zahabu, na ga mutane sun tafi ila man indahu zahabun, zuwa wanda yake da zinare. Wa man la indahu zahabun, wanda ba shi da zinare a gurinsa, fa anhu nasu qad zahabu, mutane za su tafi su bar shi. Kun gane? To wannan fa maganar duniya ce da take kawo mana kashe-kashe, sai siyasa. Kuma 'yan siyasan nan, duk wanda ba zai shiga siyasa dan ya taimaki addinin musulunci ba, yana ɓata lokacin shi. Domin ita gidan lahira can aljanna, tilka darul akhirah, wancan gida na lahira na aljanna, naj'aluha, muna sanya ta lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Muna sa ta ga wanda ba sa neman ɗaukaka, a ce su ne sama, su ne aluja a bayan ƙasa, wala fasadan, ba sa neman ɓarna. Wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshen aƙiba tana ga masu tsoron Allah. Allah ka sa mu a cikin su. Ya kai ɗan siyasa, kuna ta magana 2027, wa yake da tabbas zai kai lokacin? Eh? To wani yana nan ya tara dukiya, ya ware miliyoyin kuɗi, sai ce wannan na 'yan iska ne kuɗin, 'yan daba wanda za mu sai makamai kuma mu ba su kayan ƙwaya. Ya ware wani kuɗin kuma ya ce wannan na maluma ne makwaɗaita, su zan ba wannan. Wannan na karuwai ne wanda za su yi ta raye-raye su jawo hankalin mutane. Wannan na kaza, dukkan nau'in 'yan iska an wara da kuma lalatattun mutane da kuma mutanen kirki ma a ce wannan kuma na masu mutunci ne, za mu je mu gaishe su mu ɗan ba su. To ka duba fa, ya ware dukiya wajen kala bakwai, da ta 'yan daba, da ta 'yan iska, da ta karuwai, da ta makwaɗaitan maluma wanda za su faɗi ƙarya ba za su faɗi gaskiya ba, eh, da sauransu. Duk ga su nan sun jero. Yanzu ku duba wani ƙadiya ake cewa wai Amerika tana kururuwa, wai Bola Ahmed Tinubu wai yana so a kuma zaɓarsa, to ya zaɓi Kirista mataimaki, a jefar da Kashim Shettima. To tambayar da nake, shi Kashim Shetiman ba ɗan Najeriya ba ne? Eh? To siyasa ta addini ce? Shi wancan kukan da suke cewa, suna cewa shi mai kuka ɗin, shi ya fi ɗan ya Kashim Shetiman mutunci? Ya fi shi. Mu mun fi son Kashim Shettima da Kuka. Ni wallahi bana son jin sunan shi ma, sunan shi ma wallahi bana so shi. Shi wancan Dogaran ba ɗan siyasa ba ne? To ya fito mai ya tsaya ma shugaban ƙasan gaba ɗaya, ya ɗauko Kukan ko ya ɗauko makuɓewa, zai ɗauko ya ce me a gwada ƙarfi da Muslim Muslim ɗin da Christian Christian ɗin. Ko ba shi ba ne? Me yasa kuke so ku rabu da musulmi? Ku fito da Christian Christian ticket, mu fito da Muslim Muslim ticket, A gwada ƙwanjin ƙuri'a. Lokacin da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yake magana, yake ce a zaɓi Muslim Muslim ticket, sharri wani irin sharri ne ba mishi ba? Kuɗi aka bashi, waye aka bashi? Wallahi dan baku san malam ba ne. Na rantse da Allah, malam in ka zo mishi da kuɗin da ya san kai baka da gaskiya, wallahi ba zai karɓa ba. Ya san kuma bai cancanci wannan kuɗin ba, wallahi ba zai karɓa ba. Nawa ne a Plateau da san guran gurare aka ringa kai mishi kuɗi buhu buhu, bai karɓa ba? Nawa ne? In kuɗi malam yake nema, na rantse muku da Allah, trillions nawa za a je a kai mishi. Amma musulunci ya duba, kuma mantawa kuka yi, malam fa gado ne fa. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sai ya ce mu zaɓi musulmi, har ma ya ce siyasa ta fi sallah, ko ba haka ba ne? Sheikh Ismail Idris, a dalilin cewa ku tsai da musulmi, sai da 'yan siyasa suka haɗa aka yi tawaye. Har yanzu ga tawaye nan ya shafi wasu, ya lalata aƙidar wasu. Har yanzu wannan effect ɗin na 'yan siyasar da suka raba Izala tun rabuwar farko, rabuwar nan ita ta haifar da kashe-kashe iri-iri da wasu 'yan salafiya da su da can babu, duk Ahlus Sunna ƙarƙashin ƙungiya ɗaya suke, ko ba shi ba ne? To Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya faɗi abin da magabatansa suka faɗa. To magabatansa fa su ma sun faɗi abin da Allah ya faɗa: la yattakizul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wa ila Allahi al-masir. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin malakum kaifa tahkumun. Duk waɗannan hujjoji ne wanda ba za su kirgu ba a cikin Alkur'ani da Sunna, da shi magabatanmu suka dogara, suka ce duk inda musulmi suke su iya ƙoƙarinsu. A ku ce a Plateau, in Amerika ne take cewa, to ta ce a ba musulmi mataimaki a Plateau, ko ba haka ba ne? Kuma a ce duk jihohin Najeriya ko ina, in su Kiristocin su suka fi yawa, to tunda akwai musulmi, to a ɗauko musulmi a bashi mataimaki duk jihohin Najeriya, duka jihohin Najeriya. In kowace jiha, tun daga Anambra har ina ne, ko ina, duk inda Kiristoci suka fi yawa, to za a ba musulmi mataimaki. In kuka yarda da wannan sharaɗin, to mun yarda Bola Tinubu ya zaɓo Kirista. Amma in ba a yarda da wancan sharaɗin ba, har abada idan mai girma Bola Ahmed Tinubu ya canza ya zaɓi kuka, to wallahi yadda kuka in aka watsa ta a ƙasa, a cikin aka watsa ta a ƙasa ta lalace, aka watsa ta ma a iska, domin ita kuka ba ta da amfani. Kuka dai da kake ganin ta ba ta da amfani. Da ko miyar kuka sai dai ka ci da magani, sai dai ka ci da magani. Na ji wani malami yana cewa wai tuwo, yana aibata tuwo, to ba aibata tuwon, amma dai miyar kuka dai daruratan ake ci, kuma mu ba za mu aibata miyar kuka ba. Amma kuka in an kaɗa ta ta zube a ƙasa mu gani, tana da amfani? To in ka watsa ta sama, to billahi la ilaha illa huwa, mai girma Bola Ahmed Tinubu, in ka ɗau wani wanda yake ba Kashim Shettima ba ka canza, wallahi ka rasa ƙuri'an mu. Sai dai in sun cika sharaɗin duk jihohin Najeriya, duk inda Kirista suka fi yawa, to a ba musulmi mataimaki. Haka kuma duk inda musulmi suka fi yawa, a bawa Kirista mataimaki. In kun yarda da wannan sharaɗin, to shugaban ƙasa ma a yi haka. Amma in ba haka ba, to mu gwada ƙwanji na ƙuri'a. Christian, Christian, ku fito, wallahi ba ma muku baƙin ciki in kuka ci, wallahi tallahi za mu yi da'a tunda kun fi mu yawa kuma ƙuri'a ce, ko ba haka ba ne? Sannan kuma idan Muslim Muslim suka ci, to ai yanzu su suka fi cin gajiyar ma abu, ko ba haka ba ne? Su suka fi cin gajiya. Malam ba shi ta bayani ba da mu almajiransa, ina jin ran da aka ci ma sai da aka ɗau hotunan mu da waye da waye, mu da muka yi ta wa'azi akan musulunci, aka ci kaza kaza kaza. Amma me aka yi wa malam? An yi malam yayi ne dan a mishi wani abu? Malam bai yi wannan, yayi dan Allah ne. Saboda haka wa'annan abubuwan wajibi mu lura da su. To 'yan siyasa, wancan kuɗin da za ku ware wanda kuka ce na 'yan iska da 'yan daba, to saurari da kyau. Duk mutumin da dan neman mulki ya jawo aka kashe wani, to ranar kiyama ɗan wuta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaji'ur rajulu akizan bi yadir rajuli Wani mutum zai zo ranar kiyama yana riƙe da hannun wani, fa ya ƙulu, sai ce, ya rab, haza qatalani, sai ce, ya Ubangiji, wannan ya kashe ni. Fa yaqulu Allahu lahu, sai Allah ya ce, lima qataltahu, kai me yasa ka kashe shi? Fa yaqulu qataltu litakuna al-izzatu laka, na kashe shi ne a fagen daga, suka zo suka takale mu muna yaƙi tsakanin masu tauhidi da mushrikai, suka zo suka kewaye mu, Allah ya ba mu nasara, yana so ya kashe ni, na kashe shi dan kalmarka ta zama kai ne mabuwayi ya Allah. Fa yaqulu inna in, sai ce inni laha, ko ba haka ba ne? Sai ce inni laha, ni a wannan ruwayar kuma akwai kuma gurin da ake cewa inna hali, lalle buwayar tawa ce. Wa yaji'ur rajul, sai wani mutum ya zo, akizan biyadar rajul, shi kuma wannan yana riƙe da hannun wani, ya kulu, sai ce inna haza qatalani. Mun gane wannan, lalle shi ya kashe ni a duniya. Fa yaqulu lahu, sai Ubangiji ya ce da shi, lima qatalta, dan me yasa ka kashe shi? Fa yaqulu, sai ya ce litakuna al-izzatu li fulani, na kashe shi ne dan wani ya samu matsayi, ya samu buwaya, ko ya zama shugaban ƙasa, ko ya zama sanata, ko ya zama memba, ko ya zama memba na state ko na tarayya, ko ya zama chairman na local government, ko ya zama kansila, ko ya zama sarki, ko ya zama kaza, ko ya zama kaza, ko ya zama kaza. Na kashe shi ne litakuna izzatu li fulani, dan buwaya ta zamo ta wani. Fa yaqulu, sai ya ce innaha laysat li fulani, to buwayar ba ta wani bace. Fa yabu'u bi ismi, sai shi wanda ya kisan a ɗauko zunubin wannan sai a ɗora masa. To kuma a ƙa'idar musulunci, idan ka kashe wani, to idan ka yi musharaka da wani a kisan, to sai a tattaro su kuma a kashe, ko a duniya ne. Ku duba abin da Sa'id bin Musayyib wato ya faɗa, wanda asar ya zo har ga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa wato anna nafaran, ko wato anna Umar qatala nafaran, Sayyidina Umar ya kashe jama'a da yawa, kamsatan aw sab'a, ko dai mutum biyar ko bakwai, bi rajulin wahidin, saboda sun kashe wani mutum guda dai, qataluhu qatala gilatan, suka yi masa kisan gila. Su nawa? Su biyar, wata ruwaya su bakwai. To duka akan wannan mutum ɗayan aka kashe su. Mun gane? Har ma a wani guri ya ce lawish taraka fiha ahlu san'a'a laqataltuhum, ya ce inda mutanen San'a'a, headquarter fa ta abin nan, ya sunan garin nan, Yemen, headquarter ta, kun ga babban gari ne, birni ne babba ko da jama'a da, ya ce to in mutanen birnin San'a'a gaba ɗayansu suka haɗu suka yi mitin suka ce a kashe mutum ɗaya, ya ce wallahi zan kashe mutanen garin gaba ɗaya. Saboda ka'idar musulunci ana kashe mutum 1000 akan mutum ɗaya. Yanzu wayannan bayan Allah nan da aka kashe su shida, to idan 'yan sanda, Allah ya saka musu da alheri, suka yi ta bincike, sai suka gano haɗin baki aka yi, kuma wanda suka haɗa bakin sun kai mutum 40 muƙaddara. To duk 40 ɗin na a musulunci za a yanke, za a yanka su ne gaba ɗayansu, za a kashe su. Wannan shine ka'idar musulunci. Abin da yasa a Najeriya kuka ga ana ta maimaita kisan kai, saboda ba a ramawa. Mun gane? Ba a zartar da hukunci. To ko Ubangiji ya ce wala kun fil qisasi hayatun ya ulul albab, ya ku masu hankali, qisas wanda ya ai masa, to kuna da rayuwa. In wani ya san cewa in yayi za a yi masa, wallahi ba zai yi ba. Amma ku duba fa wanda suka kashe na tudun Yola ɗin, saboda ba a kashe su ba, su ne suka zo kuma suka kashe wannan na Ɗorayi. Same people. Kaga syndicate ne. Zai iya yiwa da za a bincika kashe-kashen da aka yi da yawa, munanan kashe-kashe a Kano, za ku ga cewa suna da masaniya. Domin ka duba haɗi ne, wannan ɗan Sagagi, wannan ɗan Sharaɗa, wannan ɗan Sabuwar Gandu, ko? Kaga kenan sun san juna kuma ba 'yan uwa ba ne. Ko? Ba 'yan uwa ba ne, syndicate ne na kisan kai. To idan ana sakaci da irin wannan abin, shi yasa ake maimaita ɓarna. Allah ka kare mu. Bayan wannan, a ƙarshe, daga cikin abin da ke kawo mana wannan kashe-kashe, faɗan malamai. Eh? Wani malami yana cewa in kunta la tadari fatilka musibatu. In baka sani ba, kai jahili ne, musiba ce. Wa in kunta tadari fal musibatu azam. In ku har ka sani, To musiba ta fi girma. Yanzu an daina wa'azi akan yanzu yaran nan da ana ta wa'azi sai haka ba za su yi ba. An daina wa'azi, sai dai mutum ya fito ice shi wai abin da zai kare, wai iya abin da yake so ka fahimta, wai Alkur'ani wai ba daidai yake ba, kaso 95 cikin 100 ba daidai yake ba. A'a, sahabbai kafirai ne, a'udhu billahi, a can bakinsa. Iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam yan wuta ne a can a bakinsu. Iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam mushrikai ne, kafirai ne can a bakinsu. Ko ba shi ba ne? Iya fa abin da wai yanzu ake faɗa kenan. Kuma ga wasu na ce a kama Malam Lawal Triumph, a je a kai shi kotu, tun da yanzu kotun ta ya janye wancan abu, shikenan yanzu gwamnati tana da dama ta kama shi. Ta mai girma Abba Gida Gida, ba ruwanka da shiga rigimar addini. Kuma 'yan shura kun yi abin da ya dace. Domin me? Ai akwai wanda in Malam Lawal Triumph ya yi magana wanda ake ganin bata dace ba, amma ba za a ce wato ɓatinci ya ba, amma ai ga wanda ya ɓatincin, wanda ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙaton raƙumi, yana nan fa yana yawo a Kano, shi ko gayyatarsa ba ba. Akwai adalci a nan? Wanda ya ce manzo alaihi wasallam shaho ne. Ga wasu yara nan sun fito, duk inda ake cewa Allahu akbar suna cewa Barhama akbar. Ko ba a gani ba, ga nan clip yana yawo. Me aka yi musu? Saboda haka waɗannan fitintunu na addini da cin mutunci da ake, ku bar maluman sunna da su za mu fasa kwai, mu fito da duk barnar da suke, mu ce ga abin da suke, wanda zai rayu ya rayu a musulunci, wanda zai mutu ya mutu akan musulunci. Ko ba haka ba ne? Saboda haka faɗa ne ba za a gushe ba, ana wannan faɗan har tashin kiyama. Mu muna cewa Allah ɗaya ne, su suna cewa komai Allah ne. Mu muna cewa sunna gaskiya ce, su suna cewa sunna ƙarya ce. Mu muna cewa fiqihu gaskiya ne, su suna cewa fiqihu ƙarya ne. Ko ba abin da ake yi ba kenan? Eh, duk waɗannan mutanen ku tattara su, in sun isa su je garin Maka. Shi mai cewa hadisai ƙarya ne ya je garin Maka ya faɗa in ya isa. Masu cewa Salatul Fati ta fi Qur'ani sau 6,000 su je cikin garin Maka su faɗa. Masu yin wazifa in sun isa su je tsakiyar harami su. Ko ba shi ba ne? Duk waɗannan abubuwan da suke kawai don muna Afirka ne, muna kun san 'yan Afirka dama ya addinin ya zo mana. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To malamai suna faɗa, tunda suna faɗa, saboda haka sun bar mutane a jahilci, sun bar samari su ta abubuwan da suke, ga abin da yake faruwa. Sai kuma rushewar tarbiyya. To tunda malamai suna faɗa, ina za a samu tarbiyya? Ana cewa mata yablugul bunyani yawman tamamau idza kunta tabanihi wa ghayruka yahdum. Yaushe gini zai kai, wace rana zai kai wannan cikarsa, in kai kana gina wani na rusawa? Ga Yahuda na an tayo mana kayan ƙwaya, suna an tayo mana fina-finai na banza, suna an tayo mana tunani na banza, suna ta yaƙar mu. Gashi sun shigo ta babin mustashriqun, wanda suka ce sun shigo ne don su jefa shakka a masadirin Islam. Me masadirin Islam? Suka ce za su jefa shakka a cikin Alƙur'ani, za su jefa shakka a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, za su jefa shakka a cikin fiƙihun addini. Wannan babban aikin Orientalist ne wanda ake kira wato mustashriqun, sun manyan Yahudawa ne da Nasara da kuma sauran wato abin nan miyagu masu muguwar aƙida wanda suka haɗa kansu akan ya za su rusa addinin musulunci. Wasu sun je Egypt, wasu sun je gurare sun yi shiga burtu, sun shiga Larabawa, sun koyi Larabci, sun shiga Larabawa, sun koyi ulumul Qur'an, sun shiga Larabawa, sun koyi ulumin shari'a, sun koyi tafsiri, sun koyi fiqihu, sun koyi shari'a, suna nan amma a matsayin su na Yahudawa ko Kiristo ko Kirista ko kaza, har ma sun shiga jami'o'i sun zamo professors, suna karanta. Musulmi da yawa sun fita a hannunsu. Shi yasa za ga mutum in ya zo sai ka je na cewa, sai ka ga ya damu, ina cewa iyayen Annabi kafirai ne. A ce ka duba nasoshi, sai shi dai iya shi wannan hadisin ya makale masa, kuma hadisin ma ba haka ya ce ba. Ka ji mutum yana cewa sunnar Annabi ƙarya ce, ka ji mutum yana cewa shi ma Allah. To duk wannan aikin su ne su an tayo mana waɗannan barnoni. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wannan tunda malamai na faɗa, za ka ga tarbiyya ta rushe. Walau alfu banin kal wato kalfahum hadimun kafa, inda za a samu mutum 1000 yana gini, akwai wani da bulldozer shi kaɗai ya isa ya rushe ginin, ko bai isa ba? Fa kaifa bi bani.
To ya al'amarin zai kasance in mai ginin guda ɗaya ne? Kalfahu alfu hadimin, a bayansa akwai masu buldoza 1000. Kai mai gida kana yi wa iyalinka tarbiyya, baya kuma akwai mutum 1000 suna jira ‘yarka ta fito ko ɗanka ya fito ya lalata shi. Ba abin da yake faruwa kenan ba. ‘Yan uwa musulmi, a ƙarshe kuma akwai me? Akwai rowa ta manyan masu kuɗi, rowan madafan iko. Shi yasa za ka ga samari babu wato yanda za su yi a cikin rayuwa, sai su zaɓa kansu su yi sata, wasu zaɓa kansu su yi fashi, wasu zaɓa kansu su yi kidnapping, wasu zaɓa kansu su yi luwaɗi, wasu su yi zinace-zinace, wasu su yi kaza, su bi ƙazamar hanya wai don su tara me? Su tara abin duniya. To kun ga rowa ma ta jawo mana irin waɗannan musibin da dai sauran factors. Saboda haka muna addu'a wannan musiba da ta faru a Kano, Allah kar ka ƙara maimaita mana irinta. Allah ka kare mu. Kuma mai girma gwamna da manyan wannan jiha tamu ta Kano, a yi zama na musamman a kalli matsalar matasa ɗin nan. Ni na sha faɗa, wallahi in ma shekara za a ɗauka ba a gina titi ko a gina gada ko wani abu ba a jihar Kano, kawai a lura da al'amarin matasa, me damuwoyinsu a warware. Wallahi tallahi ni ina goyon bayan a yi haka. A samu matasan nan su gyaru, ya fi mana a yi mana wasu gine-gine dogaye wanda za mu rinƙa kallo, wanda zai iya zama wani guri ne ma mafaka ga waɗannan yaran maɓarnata su zo su yi ɓarna. Saboda haka muna addu'a jagororinmu Allah ka ba su ikon ɗaukar mataki wanda ya dace. Waɗannan bayin Allah, Allah ya musu sakayya, Allah ya saka musu. Haka sauran bayin Allah da aka kashe su zulman a wannan jiha tamu da faɗin Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka yanda aka kama waɗannan azzaluman, Allah ya tona asirin sauran azzalumai. Allah Ubangiji ka kawo mana ƙarshen wannan fitina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.